Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan sirrin ga wanda suke fama da matsalar warin hammata. Idan kina fama ko kana fama da matsalar warin hammata, ka san ka rasa yadda za ka yi ko kuma kin rasa yadda za ki magance matsalar. Yanzu mun fara shigowa yanayi na zafi, kuma akwai wanda dama sun san suna haka. So ga wannan hanyar saboda kar a cutar da mutum, musamman duk wanda ya san ɗabi'u na mata ya san they are very sensitive to warin hammata. They are very sensitive, ma'ana suna da saurin jin warin hammata, kuma da wata da ta ji shikenan duk darajar ka a tare da ita ta kau. To haka mata ma ya kamata suna kula domin su magance wannan matsala a tattare da su cikin sauƙi ba tare da sun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalan warin hammata, idan suna so su magance matsalan, so ga wannan hanyar da za su yi amfani da ita domin su magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi a gida ba tare da sun sha wata wahala ba. Na san akwai hanyoyi, wasu mun kakkawo hanyoyi da za a iya bi, da za a iya amfani da su idan mutum yana fama da matsalan warin hammata, ya magance matsalan a gida ba tare da ya sha wata wahala ba. So wannan dalilin ne ya sa muka ce to a wannan karan ma bara mu ƙara kawo wannan sirrin ku gani kuma ku sani, ko kuma in ce ku ji ku sani hanyar da za ku bi ku yi amfani da ita da lemon tsami. Lemon tsami da ake ce masa lime juice, lemon ko kuma a ce lime juice idan ruwan shi ake magana za a ce lime juice, idan lemon tsami ne ka ce lemon. Lemon duk inda ka je za a baka lemon tsami ne, ko duk inda kika je za a baki lemon tsami ne. Kuma lemon juice, oh, lime juice kuma shine ruwan lemon tsami. So in Allah ya yarda, idan mutum yana fama da matsalan warin hammatan nan, misali ni ne nake fama da matsalan wannan warin hammatan, zan samu lemon tsami. Idan na samu lemon tsami na yanka shi gida biyu, idan na yanka shi gida biyu sai na ɗau rabi. Idan na ɗauki rabi, kafin na shiga wanka da kamar minti 40 sai na samu sai na gugurje rabin nan a hammata ta haka, na gugurza, na goggoga shi, ruwan shi ina ɗan matsa, na goggoge, na goggoge. To inda wani datti ma, in wasu bacterias, wasu ƙwayoyin cuta ne da suke kawo min wannan matsalar, to in dai na goggoge, na goggoge, to in Allah ya yarda zai zama na kamar na kashe su. Kuma in na je na yi wanka, to zan ji jikina ya canja sosai, kuma ko na yi gumi zan samu sauƙi a wannan matsalar. Domin a yanda ɗabi'a na wanka ma yake yanzu, misali dama a yanda ake wanka farko ana shafe jiki da turare, ai da sabulu ko kuma oil. Mutum ya shafe jikin shi da oil. Idan mutum ya shafe jikin shi da oil kafin ya shiga wanka, in ya shiga wanka, in yayi wanka, to ko gumi mutum yayi, wannan oil ɗin ne zai ke tashi a jikin shi. Idan mutum ya saba wanka da wani sabulu, so ko gumi yayi, wannan ƙamshin sabulun ne zai ke tashi a jikin shi. So yanzu idan misali hammatan mutum ma za ta yi wannan tashi ɗin da waye, to idan yana goga lemon tsami, to zai zama za ana jin lemon tsamin ne, kuma lemon tsami ba abu ne wanda zai cutar ba ko a ƙamshi idan an ji. Sannan kuma sai a kiyaye, idan misali mutum ya yi shaving ne, immediately ya yi amfani da lemon tsami yana ɗan sa zafi. Haka mutum ya yi shaving kuma ya so ya sa lemon tsami, zai sa ya ji zafi. So wannan ya sa muka ce to bara mu kawo muku wannan hanyar domin ku sani kuma ku magance matsalar ku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.